Al'umman manzon Allah, dan Allah isharin domin kai ma ka samu lada. Sirrin nan gaskiya, idan kai ne farkon ɗauka a duniya, to albarkan manzon Allah sai ka ba wani labari kuma da tsiya sai ya gwada insha Allah. Amma bai da wahala, sai dai da Allah karka jahilci abin nan. Duk abin da baka da ilimi akan shi, Allah ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Jelar jaki zaka nema, jelar tasa, wannan gashin zaka dan nemo kaɗan, sai ka hada da ₦1000 ka ƙona. In ka ƙona, wani zai ce kaya almubazzaranci, amma nema ne zaka tafi gurin wanda ya halicce ka. Ana samu, ana samu, kun dai san ban da bakin ciki, ana samu da izinin Allah. Ka tafi ka jaraba, in Allah ya da zaka min addu'a. Jelar jakin zaka samu, sai ka samu ₦1000 ka ƙona, ka hada da wannan jelar jakin nan ka ƙona ita ma, ka hada. Duk idan zaka fita kasuwa, abin da ake so ka ɗan ɗauke su kaɗan da man kaɗai kaɗan murtsa kama hannunka haka. Idan a wata ƙasa kake kuma, jikka kamar Nijar, idan kana Nijar jikka 10 ce ƙarshe ai za ka ƙona ta. Idan kana wani gari ma haka ne, sai ka ɗa jelar jaki da man kaɗai, sai ka ɗan riƙa murtsa kama hannunka su. Ka je ka ce kasuwa, in dai da kuɗi kake kasuwai, ko da transfer kake yi, ai da waya sai ka riƙe da hannunka. In Allah ya yarda, albarkan Muhammadun Rasulullahi, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, wannan sirrin ba za ka yi shi ba kai nasara ba. Duk yinda kuɗi suke baka wahala da azaba da kunci, in dai ka same su alfarmar shugaban halitta, wannan kuɗin sai sun yi albarka, kuma sai sun daɗe ba su lalace ba. Kuma idan ka fara yi, a cikin kwana 3 za ka fara ganin canji. Kasuwar da duk ka fara, za ka ga wallahi ta maka albarka matuƙa. Wannan ya wuce majarrabi, don haka a jarraba, a jarraba, kuma za a yi ma annabi salati, a yi min addu'a. Ina muku fatan alkhairi masoyana, daga almajirinku Halifan Fada Jibiya. Akwai akawun guda biyu a nan na yi tagging ɗinsu, za ku yi following ɗinsu don sabunta alaƙa. Wanda suke kira na akan cewa malam kana yin kuɗi, gaskiya ba na yin kuɗi, kuma ban taɓa yi ma wani kuɗi ba. Amma akwai sirrika wanda ake bugawa na aiki akan mutum na samun arziki da yawa, akwai su, kuma na sha bayar da su ba ruwa. Wannan yana ɗaya daga cikin gagaragun maƙiya. Idan har Allah ya sa kai wannan aikin, in Allah da zaka samu albarka a ciki. Ka san dabbobin da ba su da albarka, aka ce dabba biyar ce. Ta farko a cikinsu jaki, na biyu kare, na uku kura, na huɗu dila, na biyar alade. Su ne ba su da albarka. Wannan dabbobi dukansu ba su da albarka gaskiya. Amma akwai sirrukan da ake da su masu ƙarfi. Ka kamar sawun kafan kura, akwai sirrin da nake haɗa da shi mai ƙarfi. Ka kamar fatar goshin kura nan gurin, akwai sirrin da ake da ta wallahi na samun dukiya, kuma yana sauka mai yawa. Akwai su da yawa, ga sunan kala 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 kala. Sannan sawun kafan kura ana haɗa magani da shi, wanda idan makiyinka ya ganka, ya ƙara zagawa ganka, ya ƙara zagawa, in ko ku ci uku, to sai ya yi rashin lafiya. Wannan mujarraban ne, amma ba zan zo in bayar da wannan ba saboda kada wani cuci wani. Ina muku fatan alkhairi masoyana. Akwai akawun guda biyu a nan, zan yi tagging ɗinsu, sai ku je ku yi following ɗinsu saboda manzon Allah, don sabunta alaka. Sannan kuma a yi ma annabi salati, a yi min addu'a. Wannan sirrin yana yi kuma bai da wata wahala, man kaɗai ne, sai kuɗin da za ka ƙona da to kai. Kuma na faɗa na ce duk budurwa take son samari su so ta ƙwarran gaske, dan girman Allah ki riƙa ƙona ko da ₦100 ce kina yin wanka, ki ga ikon Allah. Kai ma idan kana so a rayuwa farin jini ya same ka sosai na fitar hankali na hauka, wanda idan kai wasa wallahi zai sa a riƙa binka da gudu, to ka saba da ƙona kuɗi kullum kana yin wanka, ka ga ikon Allah. Wannan za ka yi mamaki, ko da ₦50 50 ne kake ƙona, wallahi abin zai baka mamaki. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ban mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Maganin kwarjini da nake bayarwa akwai garin kuɗi a ciki, ba kowa san da haka ba. Da haka ba za ka zo ba ne ba komai ka ce ka ɗauka ka ba mutane. Wani idan ya fahimce ka, akwai wanda ba mazhabar kaɗai da shi ba, wani zai ce gaskiya wani abin da yake ba daidai ba ne, ban yarda da shi ba. Allah ya sa an fahimta. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya bar mu da annabi. Ine ma kowa fatan alkhairi masoyana. A mun sharing dan isar manzon Allah saboda ƴan uwa su ƙaru. Wanda ya san ya bani aiki kuma ana nan ana bugawa, in Allah ya yarda, albarkan manzon Allah sai bukatan mutane ta biya a kaina, in Allah ya yarda, waɗanda suke bani aiki. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Juya wannan mana ciki a cikin wannan.